Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kawo labarin wata dottijiya ana kiranta Uzainatu Bintu Gana. Wannan dottijiya mata ce wacce ta ƙware a wajen zina. Ibn Kasir ya kawo, Ibn Kasir sanda ya kawo maganganu manya-manyan malamai wanda suka gabata gabaninsa. In kaga Ibn Kasir yana kawo maganganu, ba wai yana kawo hujjojin, a'a, evidence to proof, kamar yadda lauyoyi suke yi. Lauya baya yanke hukunci sai ya ce abu kaza ya faru a Europe, kaza ranan kaza ga watan kaza, an yanke hukunci mai kama kaza, shi yasa aka yanke. To shi kuma mu al'ummar manzon Allah, mu kuma evidence ɗin hujjan mu akwai Attaura, akwai Injila, akwai Alqur'ani, akwai Sufi Ibrahima. Hujjan a Qur'ani mai Allah ya ce? Sai Allah ya ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا.
Malamai suka ce ga yadda ake kusantar zina. Idan mace ta ɗauki waya, sai ta shiga yanan gizo. Da ta shiga yanan gizo, idan ta shiga BF, wanda kuke kiran kalmar abbreviation nata BF, shine BF, blue film. Ina fata an gane. B din shine blue, F din shine film. Ina fata an gane, wanda ake batsa a duniya. Shi wannan idan ta shiga, malamai suka ce ta kusanta daga zina, ta kusanta zina. Malamai suka ce idan matanka, matan aure, sai ta ɗauki waya, sai ta buga ma wani waya ko tsohon saurayinta, domin mace kana aurenta, kafin ka aure ta zaka samu wani ya neme ta. To ya neme ta, akwai wanda za a aure ta a same ta clear, ba ta taɓa yin zina ba, virgin ce tsakaninta da Allah sai mai gidanta. Malamai suka ce kusan dalilin da yasa aka ce mace kar ta yadda ta yi zina ta yi aure, suka ce duk namijin da matan da ta yadda aka yi disvirgin nata, ba ta mantawa har ta mutu, ba ta mantawa da yawan da ya yi disvirgin nata. Dan haka shi yasa addinin Musulunci suka ce ta bari mijinta na farko ya yi disvirgin nata, domin ba za ta manta da shi kuma za ta mishi biyayya. Masu kakale suka ce duk matan da aka yi disvirgin nata, ko mai kama da mijin din, wannan irin saurayin ta gani, sai ta ji zuciyarta ya buga fan. Ko da ta yi ta tuba, sai ta ji zuciyarta ya buga, kar ya tona mata asiri. Da wannan malamai suka ce to mata kar ta yi zina.